Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Baƙar Daula, kashi na 56 na marubuciya Amira Adam. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku lokacin da Muhammad ya farka daga wannan mugun mafarkin da ya saba. A wannan ranar Muhammad ji ya kamar an yi masa duka, wani irin baƙin ciki ya mamaye zuciyarsa, bai san dalili ba, ya ji zubar ƙwalla idanunsa. Hannuwan biyu ya saka ya goge sannan ya furta, "Ya Allah, ka musanya mini wannan mafarkin da mafi alheri, sharrinsa Ubangiji ka kare ni." A take ya miƙe ya ɗauro alwala ya gabatar da nafila raka'a biyu. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. A wata ranar Laraba tun safe Kyauta ta fito, a lokacin tuni waje ya gama haɗewa cikin fadar. Usaina na ganin ta ta ji hanjin cikinta ya kaɗa, can gefe suka takura cikinsu, banda rawa babu abin da yake yi. Da hannu ta ya fito Usaina alamun ta ji. Girgiza kai ta riƙa yi tana kallon Sarki Damina, tsoro fal zuciyarta. Ganin yanayin fuskar Kyauta ya fara sauyawa zuwa ɓacin rai ya sa ta kalli Sarki Damina ta furta, "Damina, ka taimaka ka yi wani abu, ka kira mana boka mai zamani ya kawo mana ɗauki, wallahi halaka mu za ta yi." Wani iri Kyauta ta ji a kanta kamar wacce aka buga wa guduma, a zabure ta miƙe tsaye kamar wacce aka tariyo wa wani ta ce, "Tsibirina." Take jikinta ya fara wata irin tsuma, ƙirjinta ya fara bugawa da ƙarfi. Bata tanka musu ba ta fice daga cikin fadar, kai tsaye ta wuce tsibirin boka mai zamani. Fitar Kyauta ke da wuya Husaina ta sauke ajiyar zuciya, don kafin fitar ta ta gama saddakarwa rayuwarta ta zo ƙarshe. Kallon Damina ta yi ta ji wani irin haushinsa ya kama ta sakamakon ganin yadda duk ya bi ya taƙwarƙwashe. Rana ta farko kenan da ta ji tsantsar tsanarsa da dana sanin zama da ta yi da shi a matsayin matarsa. Guntun tsaki ta yi a fili da ta tuna nakasar da ke jikinta a ɓangare ɗaya, tana ganin biyu babin da ta yi. Duk wata muguwar shuka da ta yi ta aiwatar ne don samun biyan buƙatar kanta. Ta ci burin haihuwa da Sarki Damina don ta samu magajin da zai haye karagarsa. Ta kawar da 'yar uwarta ne saboda kwaɗayin mulki wanda silar haka ta haifar mata da girbar matacciyar shuka mara kyawun gani balle amfani. Kallon wajenta ya ga ta bi shi da kallon tsana, ya sunkuyar da kai ƙasa yana faɗin, "Da a ce na san da kusantowa wannan rana gare mu, da mun yi fatan mutuwa ta baƙunci ruhinmu." Usaina duk da nadamar da take ciki bayana ta barbashin ƙwarin gwiwar da take jin akwai wata manufar da za ta iya cimma a nan gaba. Don haka ta taɓa baki haɗe da girgiza kai tana ƙasa da murya ta ce, "Ban shirya mutuwa yanzu ba, don har kwanan gobe akwai ragowar muradi a zuciyata. Duk baƙar isa yadda sarauniya take yi mana, tun da ka ga ban mutu ba na san zan cimma manufar da na saka a gaba." Shiru ya yana kallon Husaina, mamakin ƙarfin zuciya irin tata yana matuƙar bashi tsoro da mamaki. Ganin haka ya sa ta saki wani shu'umin murmushi wanda ita kaɗai ta san sirrinsa. Sarki Damina da Kyauta haka suka ci gaba da zama su kaɗai kamar tsofaffi. Sarki Damina da Usaina haka suka ci gaba da zama su kaɗai kamar tsofaffin mayu. Daga ƙarshe suka ci gaba da hira jefi-jefi, suna taɓa hirar Yarima da halin da yake ciki. Tunda ta fito daga cikin fadar take jin ta kamar wacce take tafiya a saman iska. Duk wajen da take ta sai dai mutane su riƙa darewa suna ba ta hanya. Kamar wacce aka fusga haka ta riƙa miƙa ƙafa kamar za ta tashi sama. Tana zuwa bakin tsibirin ta ji wani ƙu a cikin kunnenta, har sai da ta ja tunga ta tsaya cak sakamakon wata irin faɗuwar gaba da ta ziyarce ta. Wata irin juwa ta fara gani, da sauri ta rintse idanunta. Cikin ƙwayar idonta ta riƙa ganin gilmawan mutane.
A ɓangare ɗaya mutuwar Usaini a wancan karan ta dawo mata sabuwa fil. A hargitse ta ƙwalla wata irin ƙara wacce ta ja hankulan mutanen da ke kalle da ita a gefe. Kallonta ta mayar gefe ta ci karo da gunkin Alasan ɗauke da wani dungulmin kai. Sannan a hankali komai ya ci gaba da dawo mata, ranta ya mummunan ɓaci. Ƙafarta ta saka cikin tsibirin ta fara takawa a hankali. Ki riƙe mini alƙawarina ko a gaba kada ki juya mini baya domin ba zan juri rashinki ba. Kakana ya taɓa gaya mani kowane ran da ya kwanta dama matuƙar bai cimma burinsa ba zai wayi gari ne a cikin wata duniyar rayuwa ta gaba. Ni na ga abin da ba kya gani, sarauniya rayuwarmu. Raɗau ta ji kalaman Usaini na baya suka dawo mata cikin kunnuwanta. Idanuwanta suka ciko da ƙwalla sakamakon tuno irin juya bayan da yake yi mata a wannan lokacin da suka kasance tare. A baya ne yake ba ta haƙuri bayan ya nuna bai fahimci wajen da maganarta ta dosa ba, amma yanzu ya juya mata bayan da babu waiwaye a cikinsa. A kullum dakon soyayyarsa take yi har ta kai Alasan na son tursasa ta ƙarfi da yaji. Ganin bai samu galaba a kanta ba ya sa shi neman fara farautar rayuwarta. Ƙarfin iko da tasirin baiwarta ya gagara ba shi ikon kawar da ita kamar yadda yake da muradi. Tafiya ta ci gaba da yi, a nan take tsibirin ya fara wata irin tsawa kamar sauka a radu. Waige-waige ta fara yi a yunwace kamar mai neman wani abu, don haka ta ƙarasa bakin wannan ƙatuwar rijiyar da ke tsakiyar tsibirin. Tana zuwa bata furta komai ba murfin rijiyar ya buɗe, ruwan ciki ya cika maƙil har ya fara ɗiga. Ƙafarta ta saka ta taka ruwan da ke saman rijiyar ta tsaya cak, ruwan ne ya ci gaba da ɗiga har ta kai ga ya fara zuba. Rintse idonta ta yi kamar an ɗora mata wani kambu a saman kanta. Tana cikin wannan yanayin ta ji ruwan rijiyar ya fara juyi da ita. A hankali ta buɗe idonta ta ga waɗansu halittu zagaye da ita, cikin girmamawa suka rusuna suna miƙa gaisuwa gare ta. Wani irin yare suke yi mata wanda bata taɓa tsammanin tana jin irinsa ba. Tana nan tsaye ta ga wani babba daga cikinsu ya ƙaraso gabanta, hannunsa ɗauke da wata launin kujera mai kama da ta masarauta. Ajiye mata ya fara ta bayanta, ganin haka ya sa ta zauna. Wata farar sarƙa ya ɗora mata a saman wuyanta wacce take walƙiya, haskenta zai iya salwantar da ƙwayan idon mai kallo. Murmushi ta ta ɗago tana kallon sa, cikin haɗin baki suka fara magana cikin yaren aljanu. Muna taya ki murnar kasancewar ki sarauniyar jinsinmu, burin mahaifinki ya cika, don haka matsayi da ɗaukakar ki ta hauhawa. Jinjina kai ta ta sakar musu murmushi ta haɗa hannuwa biyu sannan ta mayar musu martani da cewa ina godiya da wannan karamcin. Sama-sama ta fara juyo iface-ifacen talakawa ta waiga da niyyar sauka daga saman rijiyar. Wasu daga ciki ne suka durƙusa a gabanta ta fara takowa har ta sauka. Kai tsaye bakin ƙofa ta nufa, nan take ta yi tozali da gawarwakin ɗaiɗaikun mutane. Ruwan cikin rijiyar ne ya riƙa tafiya a hankali da ya hau kan fatar su yake daskarar da su, daga haka mutum ya ƙone ƙurmus. Waɗansu kuma hucin ruwan ne yake taɓa su suke gigicewa su fita hayyacinsu. A wannan lokacin daular ta sake hargitsewa cikin fitar hayyacin mutane suka riƙa fita a guje suna kwarara ihun neman ceton rai. A gigice Kyauta ta waiga wajen tawagar halittun da ke wajen ta furta, me yake faruwa da talakawa na? Babban su ne ya girgiza mata kai ya furta, yanzu haka waɗannan sun tashi daga cikin talakawanki, don haka muka sakar musu a tsabibin kogin Zur don ya hallaka su gaba ɗaya. A yau za mu shimfiɗa alƙaryarmu da sabuwar masarautarmu. Tun da ya tashi.
Shi kam tun da ya tashi haka kawai ya ji jikinsa a sanye, lokaci-lokaci yake jin matsananciyar faɗuwar gaba. Yana zaune dogari ɗan Asabe ya shiga wajensa ya ƙasa da murya yana faɗin, "A kowane lokaci ka zama cikin shiri abokina, na sa an shirya maka keken doki a sirrance, yanzu haka yana can bayan gari a lokacin da duhun maraice ya riga ya yi. Da na gama komai da ka ji na ce sarkin gida ya gusa ka maza ka fito." Haka kawai ya ji baya son barin cikin daular ba don yana jin daɗin zamanta ba. Ya tuna wata rana da ya mafarki da yarinyar tana ce masa, "Ka taimaka ka ceci ruhina Muhammad, don girman abin bautarka kada ka bar cikin daular nan ba tare da ka taimake ni ba." Ya rintsa idonsa ya sake tuno da wani lokaci da ya kwanta baccin rana ya ga tana kuka durƙushe a gabansa tana cewa, "Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni, kana son na rasa ruhina kamar yadda aka yi min fin ƙarfin gangan jikina? Na fito daga tsatson maharba amma yanzu haka ruhin wata ne a jikina." Jikinsa ne ya sake yin sanyi, idonsa ya ciko da ƙwalla, bai san dalili ba, haka kawai ya ji akwai wata yarinya da take buƙatar taimakon sa ruwa a jallo, sai dai a ina take kuma wace ce ita? Amsar da ya gagara bawa kansa kenan. Ya kalli ɗan Asabe yana shirin magana, ɗan Asabe ya riƙo hannuwansa biyu ya furta, "Don matsayin sarauniya kada ka ɓata mini shiri." Goge ƙwallonsa ya yi ya jinjina masa kai. Ganin haka ya sa ɗan Asabe ya miƙe ya fice don ya sake kintsa ɓoyayyen shirin da yake yi. Yana fatan su yi nasara shi da Muhammad, baya buƙatar kwaɓarsu ta yi ruwa. Kamar yadda suka tsara haka ce ta faru, duhun maraice ya garwaye ko'ina. Muhammad ya idar da sallah yana zaune ya ji muryar ɗan Asabe yana gaya masa, da sauri ya miƙe ya fice. Yana fita ɗan Asabe ya ja hannunsa ta bayan wata ƙatuwar bishiyar darbejiya, ta siririyar sirrintacciya hanya suka ci gaba da tafiya. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka isa bakin wata ƙatuwar kwata. Muhammad ne ya tsaya, ɗan Asabe ya ce, "Shiga babu lokaci, hanya ce Muhammad." Kusan tare suka faɗa suna gudu, ba su jima ba suka ɓulla a wata babbar hanya. Suna fitowa suka hangi wani keken doki da wani dogari a tsaye. Muhammad ya kalli ɗan Asabe ya furta, "Abokina, na so a ce ka karɓi kalmar shahada kafin bari na cikin daular nan. Amma ni na san komai nufi ne na Allah, zan ci gaba da yi maka addu'a ko ba a wajena ba ya sa kana da rabon karɓar kalmar musulunci." Ɗan Asabe ya amsa masa sannan ya furta, "Abokina, babu lokaci, ina gudun tonuwar asirinmu." Jinjina kai Muhammad yana yi masa godiya. Yana zuwa wajen keken dokin ya ji irin shashshekar kukan yarinya ya dawo masa cikin dodon kunnensa. Magiyar da take masa ta tsaya masa a ƙahon zuci. Jiki ba kuzari ya sa ƙafa ya shiga cikin matuƙin keken dokin ya saki linzami don nan suka fara tafiya. Ɗan Asabe yana ɗaga masa hannu yana share ƙwalla. Duk da kalamansu na niyyar yin tasiri a zuciya da gangar jikinta, ihu da ƙarajin da talakawan ke yi ne yake mata amsa amo. Kiranta halittun suka fara yi babu ƙaƙƙautawa, wani daga cikin tsagin zuciyarta na aminta da ita da miƙa wuya ga halittun. A ɓangare ɗaya kuma raunatacciyar zuciyarta na amsa tayin kukan da talakawa suke yi suna ambatar sunanta. A hankali ta ci gaba da takawa har zuwa wajensu. Daga can nesa da ta hangi wata fuska da ta haifar mata da faɗuwar gaba. Ƙura mata ido ta yi musamman da kandala take ƙara kusanto ta. Tana zuwa wajenta ta fashe da kuka tana faɗin, "Kyauta ki taimaka ki fitar da mu daga cikin wannan ƙangin." Sunan da ta ambata ne ya sa ta ji shi kamar sauka arada a tsakar kanta. Tana nan tsaye babban cikin halittun ya ƙaraso wajenta da niyyar ribatar ta don ta juya wa talakawa baya. Tana waigawa wajensa ta ji kukan waɗansu ƙananan jarirai. Idonta ya kai ɓangaren da sautin yake tashi. Take muryar ta yi Take na mujiyarta ya yi tozali da wata mace mai tsohon ciki kwance ta babbake saman cikinta ya soye, jarirai guda biyu sun fito. Da alama ruwan rijiyar ya taɓa su shi yasa suka tsanyara kuka kamar waɗanda ake zarewa rai. Idanunta ne suka ciko da ƙwalla kafin ta yi wani yunƙuri tuni sun ƙaƙƙandare rai ya yi halinsa. A hargitse ta kalle shi cikin ɗaga murya da ƙaraji ta furta, "Ku daina kashe min talakawa na, idan ba haka ba babu wani kambu da zan riƙe muku." Hankalinsa ba ƙaramin tashi ya da jin kalamanta ba, da sauri ya yi mata magana cikin yanayin yarensu. Duk abin da yake so shi za a zartar. Ya ƙarasa maganar cikin girmamawa don ko kaɗan baya buƙatar su rasa muradi da burin da suka ɗora kacokan a kanta. Kamar ɗaukewar ruwan sama haka ruwan da ke azabtar da su ya kafe, komai ya lafa. Waɗanda suke kwance cikin galabaita suka fara dawowa hayyacinsu. Juyawar da za ta yi ne ta ji sautin sa ya ratsa ta. Waigawa ta yi daga can gefe ta hango shi rungume da hannuwa a ƙirji. Murmushi ya sakar mata sannan ya furta, "Ina buƙatar rakiyarki don wataƙila yau za mu yi bankwana da ke." A hargitse ta kalle shi ya ɗaga mata gira haɗe da gyaɗa mata kai. Bai jira cewar ta ba ya fara tafiya da sauri. Bayan shi ta bi cikin sauri da sassarfa, ciwon mara da bayan ta ta wuni da shi bai hana ta yin ƙoƙarin ɗaga ƙafa don kamo shi ba. Yana gaba tana biye da shi tana ƙwala masa kira har ya ci gaba da kurɗawa ta hanyar sashen gidan yari. Tsayawa ta yi sakamakon ciwon marar da ya kulle ta, ta dafa bayanta cike da azaba sai da ta ɗan huta bayan ya lafa mata. Sannan ta ci gaba da bin hanyar da ta ga Usaini ya bi. Mutanen da ke cikin gidan yarin banda ido babu abin da suke zuba mata. Ta hanyar da su Muhammad suka bi ta nan Usaini ya riƙa kurɗawa da ita. Daga ƙarshe ya suka dangana da wannan babban hanyar da ɗan Asabe ya ɓullar da su. Zuwansu wajen kyauta ta yi kicibis da ɗan Asabe har sai da ya ɗan buge ta ba tare da ya sani ba. Cikinsa ne ya karta ya yi wani iri saboda tashin hankalin da ya shiga don ya gama fidda rai da rayuwa. A tunaninsa asirinsa ne zai tonu. Waigawa ya da sauri har lokacin yana iya hango keken su Muhammad. Wannan ya haifar masa da suɓucewar fitsari ba tare da ya sani ba. Bata bi ta kanshi ba suka ci gaba da tafiya, amma a wannan lokacin ta riga da ta galabaita. Sai dai wannan ita ce tafiya ta ƙarshe da ta ci alwashin matuƙar ta ƙarasa wajen Usaini za ta gindaya masa sharaɗi don ta gama gajiya da irin wulaƙancin da yake yi mata lokaci-lokaci. Ta tabbata idan so cuta ne haƙuri ma magani ne. Ba su yi tafiya mai nisa ba matuƙin keken dokin ya karkatar da keken gefe. Ganin haka ya ba wa Muhammad mamaki, yana shirin yin magana dogari Sallau ya sauko ya zagaya wajen Muhammad ya ce, "Ka gafarce ni Muhammad bisa wannan tsaikon da aka samu. Ba zan ɓoye maka ba saboda ba tun yau ba nake da wannan ƙudurin a zuciyata. Na jima ina kwaɗayin burin shiga addinin Musulunci sai dai tsoro da zulumin hukuncin da za a yanke min a baƙar daular nan ya sa na jinkirta. Kwatsam ɗan Asabe ya same ni da maganar tafiyarka sai na yi farin ciki ƙwarai jin hakan har ni ma na nuna goyon bayana, sai dai ban biyo ka kawai don na taimaka maka ba, na biyo ka ne domin ka taimake ni ka koya mini addininka, kuma a yanzu haka alƙawari na ɗaukar wa kaina. Ba zan taɓa komawa cikin wannan baƙar daular ba. Tun ina ƙanƙani aka bautar da ruhina cikin azabtarwa da zalunci. Ba mu da ‘yanci, ba mu da gata, kullum a bauta muke da kare rayuwar masu mulki. Don haka nan gaba ba zan yi wasa da wannan damar da ta zo mini ba. Farin ciki ne ya mamaye Muhammad ya sauko daga cikin keken dokin.
Ya ja linzamin dokin da kansa ya ɗaure a gefen wata bishiya, sannan ya furta, "Alhamdulillah, Allah ka ƙara wa Annabi daraja, ka sake faɗaɗa addinin Musulunci a faɗin duniya. Na ji daɗin kalamanka, don haka zan laƙa maka kalmar shahada." Cike da jin daɗi Sallau ya amsa. Tafiya suka yi ba mai tsayi ba sannan suka zauna, sannan a hankali ya biya masa kalmar shahada yana maimaitawa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.